Labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Barkan da haka, barkan ku da sake kasancewa masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci. Barkan da sake kasancewa tare da ni Sadiq Abdullahi Busawa, mai karanto muku labaran ƙwallon ƙafa a kodayaushe a wannan tasha tamu ta Sport TV 1. Kamar da muka saba kawo muku labaran duniyar ƙwallon ƙafa, yau ma mun ɗauko muku wasu sababbin rahotanni. Amma kafin nan, ga muhimman kanun labaran. Netherlands ta fitar da Falcon daga gasar cin kofin duniya ta 'yan ƙasa da shekaru 20. Lewandowski ya fara cin ƙwallo a La Liga ranar bikin haihuwarsa. Ita kuwa Manchester United za ta kara da Liverpool a Premier a wasan hamayya. Antony kuwa ya dage kan United, Barca kuma tana wato kan Wolves. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, za ku ji cikakken wa'annan rahotannin da ma wasu a cikin wannan bidiyo namu. Amma kafin nan, muna so idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, kada ka taka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zarar mun ɗaura. Ga dai cikakken rahotannin. Netherlands ta fitar da Falconets daga gasar kofin duniya ta 'yan ƙasa da shekaru 20. Tawagar ƙwallon ƙafa ta mata ta Najeriya ta yi bankwana da gasar kofin duniya ta 'yan ƙasa da shekaru 20, wato da Costa Rica ke karɓar bakunci. Netherlands ta doke Falcon ci 2-0 a wasan dab da na kusa da na ƙarshe a karawar da suka yi a ranar Lahadi. Najeriya ta kai wannan mataki ne bayan da wato ta ci dukkan wasa uku a rukuni na uku, ta haɗa maki 9 bayan doke Faransa da Koriya da kuma Kanada. Ita kuwa Netherlands ta yi ta biyu a rukuni na huɗu da maki wato 6, biye da Japan da ta yi wato da ta yi na ɗaya mai mataki 9. Ghana, wadda ta wakilci Afirka, ba ta kai zagayen dab da na kusa da na ƙarshe ba bayan da ta yi wato ta ƙarshe a rukuni na huɗu, amma ba mamaki ko ɗaya. Ranar Litinin za a karkare wasan dab da na kusa da na ƙarshe tsakanin Japan da kuma Faransa. Nasarar da Netherlands ta yi za ta buga wasan dab da na ƙarshe da duk wadda wato ta kai bantinta tsakanin Japan da kuma Faransa ranar 26 ga watan Agusta. Sipaniya da Brazil za su fara karawa dab da ƙarshe ranar 25 ga watan Agusta a gasar wato ta kofin duniya. Japan ce mai riƙe da kofin duniya a gasar mata 'yan shekara 20 da ta ɗauka a shekara ta 2018. Kada dai a sha'afa, ana ci gaba da sauraron labaran ƙwallon ƙafa. Lewandowski kuwa ya fara cin ƙwallo a La Liga ranar bikin haihuwarsa. Robert Lewandowski ya fara cin ƙwallo a Barcelona a La Liga ranar da yake bikin cika shekara 34 da haihuwa. Barca ta je ta doke Real Sociedad da ci 4-0 a wasan mako na biyu a babbar gasar ta mola ta Sifaniya da suka fafata ranar Lahadi. Tsohon ɗan wasan Bayern Munich ya fara cin ƙwallaye a daƙiƙa wato 47 da fara ta maula bayan wato da Alejandro Balde ya buga masa ta maula. Real Sociedad ta farke ta hannun Alexander Isak a minti na 6 da wato take leda. Usman Dembele ne ya ci wa Barcelona ƙwallo na biyu, Lewandowski ya ƙara na uku na biyu da ya zura a raga a wasan, sannan Ansu Fati ya ci na huɗu. Nasarar farko da Barcelona ta yi a gasar La Liga ta bana bayan wato 0-0 da Rayo Vallecano ranar 13 ga watan Agusta a Nou Camp. Lewandowski ya koma Barcelona a bana daga Bayern Munich kan fam miliyan 42 bayan da yarjejeniyar kaka ɗaya ta rage masa a ƙungiyar Jamus. Wani sabon ɗan wasa da ta ɗauka a bana daga Leeds, Raphinha, ya shiga wasan daga baya amma bai ci ƙwallo ba. To sai dai Barcelona ba ta sa mai tsaron baya Jules Kounde ba, wanda har yanzu ba ta yi masa wato rijista ba sakamakon matsin tattalin arziki da take fama da shi.
Ɗan ƙwallon tawagar Faransa ya koma Nou Camp ne a bana daga Sevilla a cikin watan Yuni. Barca tana mataki na biyar a teburin La Liga, za kuma ta ƙara da Manchester City a wasan sada zumunta ranar Laraba. Ranar Lahadi, Barcelona za ta buga wasan mako na uku a gasar La Liga da wato Real Valladolid a Nou Camp. Kada dai a manta a danna alamar subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da labaran ƙwallon ƙafa a kodayaushe. Manchester City kuwa za ta ƙara da Liverpool a Premier, wato wasan hamayya. Manchester City da Liverpool za su fafata a wasan mako na uku a gasar Premier ranar Litinin a Old Trafford. Ƙungiyoyin biyu ne ke kan gaba taka rawar gani a babbar gasar ta maula ta Ingila, inda tsakanin su wato suka lashe kofi 39 jumla. Sai dai a ranar Litinin idan ƙungiyoyin sun fuskanci juna, kowace na fatan cin wato wasan farko a karawar bana a Premier League. Liverpool ta yi canjaras biyu da fara kakar nan, wato da yin 2-2 a gidan Fulham, sannan ta tashi 1-1 da Crystal Palace a Anfield a makon jiya. Jurgen Klopp na fama da 'yan wasan da ke jinya, sannan sabon ɗan wasan da ya ɗauko a bana kan fam miliyan 64, wato Darwin Nunez, ba zai buga karawar ba. Ɗan wasan ya karɓi jan kati a Anfield a karawa da Crystal Palace, kenan ba zai buga wasa uku ba da ya haɗa da na United da kuma Bournemouth da kuma Newcastle. United ta sha kashi a wasa biyu a jere wato ƙarƙashin sabon kocin Erik ten Hag, bayan da Brighton ta ci ta 2-1 a Old Trafford, sannan Brentford ta yi wato nasara da ci 4-0 a makon jiya, bayan da United ta yi rashin nasara a wasa biyu a ƙarshen wato shekara ta 2021 zuwa 2022 ƙarƙashin wato Ralf Rangnick. Ƙungiyar za ta wato kaucewa rashin nasara biyar a jere. Rabon da ta yi wannan rashin bajinta tun daga tsakanin Janairu wato zuwa Maris ɗin a shekara 1972. Sai dai kuma wasu rahotanni na cewa magoya bayan United za su yi zanga-zanga kafin wasan tsakanin United da Liverpool ɗin domin nuna wato ɓacin rai kan yadda iyalan Glazers ke gudanar da ƙungiyar. Ko Liverpool za ta koma kan wato ƙaniyarta a Old Trafford? United ta kasa cin Liverpool a wasa takwas bayan da suka fafata, inda ƙungiyar Anfield ta haɗa maki 18 wato daga 24. Tun bayan da Liverpool ta caskara United a Maris ɗin shekara ta 2018, ƙungiyar ta sallami masu horar da ita biyu, wato Jose Mourinho da kuma Ole Gunnar Solskjaer. Har da wato kociyar riƙon ƙwarya Michael Carrick da kuma ɗaukar Ralf Rangnick, yanzu tana da Erik ten Hag, wanda ya fara jan ragamar ƙungiyar da ƙafar dama a bana. Liverpool ta zura ƙwallo 13 a ragar United a wasa uku bayan da suka kara, har da cin tare ba tare da ko ɗaya ya shiga raga ba. Bayan da Liverpool ta doke United ci 5-0 a bara, Solskjaer ya ja ragamar wasu huɗu daga baya ake sallame su. Ɗan wasan tawagar wato Masar Mohamed Salah ya ci ƙwallo shida a wasa uku bayan da ya buga, jumla yana da tara a raga. Zai zama na farko a Liverpool da zai ci ƙungiyar Old Trafford wato ƙwallo 10 ko fiye da hakan. Liverpool na fatan doke wato United karo huɗu a jere a League a karon farko tun bayan da Janairun shekara ta 2002. Tana fatan cin wasa uku a jere a Old Trafford a karon farko. Kar dai a sha'afa, ana ci gaba da sauraron labaran ƙwallon ƙafa tare da ni Sadiq Abdullahi. Duk da a cikin rahoton namu za ku ji cewa Antony ya dage kan wato United, Barca kuma tana neman Wales. Dan wasan Ajax Antony mai shekaru 22 dan Brazil ya dage sai ya tafi Manchester United kafin a rufe kasuwar saye da sayan 'yan ƙwallo a bazarar nan. To amma ita kuwa United na ci gaba da wato fafutukar ganin ta sayi Cody Gakpo na PSV mai shekaru 23, wato dan Holland, Kuma ga alama ɗaya daga cikin 'yan wasan biyu za ta saya kafin rufe kasuwar. Kuma United ɗin na yunƙurin na ƙarshe na ganin ta ɗauko Frenkie de Jong ɗan Holland daga Barcelona. Sannan ƙungiyar ta Old Trafford za ta yi duk wato ƙoƙarin da za ta hana Harry Maguire, wanda Chelsea ke buƙata, tafiya. AC Milan wato ta ƙara miƙa buƙatar ta ta sayan ɗan wasa baya na Tottenham wato Japhet Tanganga. Newcastle na fatan cimma wata wato gagarumar nasara a makon nan a cikin da take yi na wato 'yan wasa biyu, inda take ganin cinikin ɗan wasan Brazil da Watford wato João Pedro mai shekaru 20 zai tabbata. Har yanzu ɗan wasan tsakiya na Manchester City da kuma Ingila Kylian Walls mai shekaru 25 shine wato burin Barcelona. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, ana muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu. Kada ya amanta a danna alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zarar mun ɗaura. Idan kuma an yi subscribe, a danna alamar like, sannan a share wannan bidiyo zuwa ga uwa domin su masu gani. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.